إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Litinin 8 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1445, wanda ya daidai da 18 ga watan uku shekara ta 2024. Wannan shine majalisinmu na takwas a cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda darasin da ya gabata mun kammala karatu a cikin Suratul Fatiha. Za mu tashi yau insha Allah ta'ala akan Suratul Baqara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sura ta buɗe da bismillah, farawa da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kuma wannan sura kamar yadda take ta shahara da wannan suna na Suratul Baqara. An kira ta da wannan suna saboda ƙissar Ashabul Baqara wanda aka kawo a cikinta. Wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara qalu atattakhiduna huzwa qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Saboda wannan kissar aka danganta wannan sura ko kuma aka kira wannan surar da Suratul Baqara, wanda shine sunan da tafi shahara da shi, kuma duk wasu sunaye da za a danganta zuwa gare ta sai dai ya zama wata sifa ce daga cikin sifofi na sura, amma sunanta shahararre karɓaɓɓe shine Suratul Baqara. Sura ce wadda tana da falala, tana da daraja daga cikin surorin Alƙur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi bayani akan falalar Suratul Baqara da kuma amfanin karanta ta. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har ila yau ya yi bayani akan falalar waɗansu ayoyi na musamman a cikin Suratul Baqara da kuma falalarsu. Da haka sura ce wadda tana da ɗauke da wannan nau'in na falala guda biyu. Falalarta ita kaɗai mai zaman kanta gaba ɗaya, da kuma falalar waɗansu ayoyi daga cikin ayoyin wannan surar. Sannan kuma tana da wani ƙarin nau'in falalar, shine falalarta a haɗe da wasu surori daban na Alƙur'ani, kamar falalar hadisan da suka yi magana akan falalar suraye, falalar surori at-tiwal, as-sab'u tiwal, guda bakwai masu tsawo, to ita ma tana ciki. Sannan falalar sura da take Suratul Baqara da kuma Ali Imran a haɗe su biyu, suna da falala ta musamman a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka sura ce wadda take ɗauke da falala, imma dai ita kaɗai mai zaman kanta, imma dai falalar wasu ayoyi daga cikin ayoyinta, kaman Ayatul Kursi, kaman ayoyin ƙarshe na Suratul Baqara ɗin suna da falala ta musamman, ko kuma surar da ta shiga ƙarƙashin haɗi na wasu surori masu falala ta musamman, su ne surori guda bakwai na farkon Alƙur'ani banda Suratul Fatiha. Wannan suna da falala ta musamman, ita ma tana ciki. Sannan kuma ita da Ali Imran su biyu suna da falala ta musamman daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga cikin falalar Suratul Baqara, hadisin da Imamu Ahmad da Imamu Muslim suka rawaito daga Abu Umama al-Bahili radiyallahu an, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa: "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi." Manzon Allah ya ce ku karanta Alqur'ani, ya zamanto daga cikin ayyukanku akwai karatun Alqur'ani. Me yasa ya ce? Domin Alqur'ani zai zo yana mai ceto ga ma'abota karatun Alqur'ani ranar alƙiyama. Zai zo ya yi ceto ga ma'abotan shi ranar alƙiyama. Sannan sai manzon Allah ya ce: "Iqra'uz zahrawain", ku karanta az-zahrawain, waɗansu haske guda biyu. Su wane ne wannan hasken guda biyu? Manzon Allah ya ce: Al-Baqara wa Ali Imran. Su ne Suratul Baqara da Suratu Ali Imran. Su kuma me yasa ya ce a karanta su? Ya ce: "Fa innahuma ta'tiyani yawmal qiyamati ka'annahuma ghamamatan aw ghayayatan." Manzo Allah ya ce domin Baqara da Ali Imran za su zo a ranar alƙiyama, Allah zai suranta su a matsayin halitta, a matsayin wani jiki wanda za su zo kamar matsayin wani girgije, shine gamamatan. Wannan inuwar da ake buƙata a ranar tashin alƙiyama, wayannan surorin za su zo a matsayin inuwa, a matsayin girgije wanda za su zo su yi ma mutane inuwa, su yi ma ma'abocinsu inuwa a ranar tashin alƙiyama. Aw ghayayatan, ko kuma a wani lafazin manzo Allah ya ce za su zo kamar wata lema, kamar lema za su zo ma wanda yake ma'abocinta. Aw ka annahuma firqani min tsairin sawaf. Manzo Allah ya ce ko kuma za su zo kamar wata tawaga ta tsuntsaye wayanda suka taho sahu sahu. Idan tsuntsaye suka taru tawaga guda a sama, to za su zama kamar inuwa ne ga wanda yake ma'abocin wannan surorin. Duka wannan yana nuna mana cewa wayannan surorin guda biyu suna zama matsayin lema wanda za su kare ma'abotansu daga tsananin rana da azabar rana ta filin alƙiyama. Sai manzan Allah ya ce za su zo a wannan sigar kamar tawagar tsuntsaye, to hajjani an ashabihima, za su zo suna kariya, su ne lauyoyi na ma'abota karatun wannan surorin. Za su zama kamar lauya ga wanda yake ma'abocin karatun waɗannan surorin guda biyu. Sai manzan Allah ya sake keɓewa, a can ya yi magana akan Ƙur'ani gaba ɗaya, sannan ya yi magana akan surori guda biyu, Baƙara da Ali Imran. Sannan sai ya sake dawowa ya ce: "Iqra'ul Baqara", ku karanta Suratul Baqara, ya zama cikin ayyukanku akwai karatun Suratul Baqara. Me yasa? Sai manzo Allah ya ce: "Fa inna akhdaha baraka", domin karatun Suratul Baqara albarka ne, albarka ne karatun Suratul Baqara. Sai ya ce: "Wa tarkaha hasara", barin karatun Suratul Baqara kuma asara ce. Duk wanda baya karanta Suratul Baqara to yayi asara mai girma, yayi babba asara. Da aka karanta ta albarka ne, barinta kuma asara ne. Sai manzon Allah ya ce: "Wala yastati'u al-baqara", babu yadda masu sihiri za su yi da ita. Idan mutum ya zama ma'abocin Suratul Baqara, to ya gagari masu sihiri. Shine wala yastati'uha al-batala, 'yan sihiri ba yadda za su yi da ita. Da haka duk wani abin da za su kulla ta kaidi, to wannan karatun suratul baqara yana rushe shi a ko'ina. Da haka wannan yana daga cikin falalar wannan sura mai albarka. Da haka manzo Allah ya faɗa mana karanta ta albarka ne, barin karanta ta kuma asara ne. Sannan har ila yau hadisi ya zo a cikin Musnad na Imamu Ahmad da Aljami na Imamu Abu Isa Tirmidhi daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa la taj'alu buyutakum maqabir fa inna ash-shaytana yanfiru min al-bayt alladhi tuqra'u fihi suratul baqara. Manzo Allah ya ce kada ku mai da gidajenku su zama kamar makabarta, su zama kango, su zama wurin birna mamata kawai, inda ba a karatun alƙur'ani a ciki. Ana duk gidan da ba a karatun alƙur'ani, to da shi da makabarta duk ɗaya ne. Haka manzo Allah ya ce to kada ku mai da gidajenku su zama makabarta. Sai ya ce me yake nufi? Ma'ana a rinka karatun alƙur'ani a cikin gidajen. Domin ya ce fa inna shaytana yanfir, domin shaiɗan yana guduwa daga gidan da ake karanta suratul baqara a cikin shi. Duk gidan da ana karatun suratul baqara, to shaiɗanu suna guje ma wannan gidan, suna nisantar wannan gidan, ba sa iya zama a cikin shi. Mafhumul mukhalafa shine duk gidan da ba a karanta suratul baqara a ciki, to wannan gidan shaiɗanu suna tattaruwa a cikin shi, suna mai da wurin ya zama dandali, sai ya zama kaman kango, kaman wata makabarta, ya zama matattara ce ta abubuwa masu cutarwa a cikin gidan, saboda rashin karatun alƙur'ani, musamman kuma saboda rashin karanta wannan sura mai albarka, suratul baqara. Dangane da wasu ayoyi daga cikin suratul baqara, shi kuma hadisi ya zo a cikin Sahihu Muslim, hadisin Ubayyu bin Ka'ab radiyallahu an, wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tambaye ni, ya ce a tadiri ayyu ayatin min kitabillahi ma'aka a'zam? Ya ce ya Abal Munzir, ya Ubayyu bin Ka'ab, ka san wace sura ce daga cikin surorin Alƙur'ani da kake haddace da su wadda tafi girma a wurin Allah subhanahu wata'ala? Wace aya ce daga cikin ayoyin Alƙur'ani wadda tafi girma? Sai Ubayyu ya ce qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai na ce Allah da manzon shi su ne mafiya sani. Sai ce sai manzon Allah ya sake tambaya ta, ya ce ya Abal Munzir, atadri ayyu ayatin fi kitabillahi ma'aka a'zam? Ka san wace aya ce a cikin littafin Allah wadda tafi girma? Ubayyu bin Ka'ab ya ce sai na ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Na ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ayatul kursi, ita ce wannan ayar da tafi girma. Ya ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sa hannun shi ya buga ƙirjina, ya ce madalla da iliminka ya Ubayyu bin Ka'ab, ko kuma madalla da cika ilimi da aka yi a ƙirjinka. Ma'ana Allah ya baka ilimi mai yawa, Allah ya sanar da kai ilimi wanda haka iya gane ayar da tafi kowace aya girma daga cikin ayoyin Alƙur'ani. Da haka sura ce wadda take mai girma, sura ce wadda take mai darajar gaske. Al'imamu Ahmad ya rawaito daga Anas ibn Malik, Allah ya da shi. Anas yake cewa mun kasance a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan wani mutum ya kasance yana rubuta ma manzon Allah wahayi daga cikin sahabbai, yana cikin sakatarorin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya ce wannan mutumin sai ya kasance ya karanta suratul baqara da Ali Imran, mana ya sauke Baqara da Ali Imran, shi wannan marubucin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Anas dan Malik yake cewa wa kana ar-rajulu Idza qara al-baqarata wa ala Imrana yu'addu fina aziman. Yace mu kuma mun kasance a wannan zamanin na manzon Allah, duk wanda ya sauke suratul baqara ya sauke Ali Imran, to ana ɗaukan shi babban mutum mai girma a cikin mu, ana ɗaukan shi babba a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk wanda ya sa ma sauke baqara da sauke Ali Imran. A wani lafazin kuma na wannan athar ɗin na Anas yake cewa duk wanda ya sauke baqara da Ali Imran a cikinmu jaddafina, yana zama babban mutum a cikinmu. Ana neman manyan mutane, to ana lissafa shi a cikin manyan mutane, ana gabatar da shi a cikin manya a ko'ina idan aka zo cikin mutane. Saboda me? Saboda ya sauke suratul baqara ya kuma sauke Ali Imran. Wannan yasa suke ba waɗannan surorin guda biyu daraja da girma sosai, saboda ilimin da yake cikinsu. Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an ya zauna yana koyan suratul baqara da abin da yake cikinta na ilimi. Ya yi shekara 12 akan suratul baqara, Umar Ibn al-Khattab. Abdullahi ɗan Umar, kamar yadda Imam Malik ya rawaito a cikin Muwatta, cewa Abdullahi ɗan Umar shekara 8 yayi akan suratul baqara, shekara 8, saboda karatu ne suke yi na karatu da sanin ma'anar abin da karatun ya kunsa. Shi yasa duk wanda ya sauke baqara a cikinsu da Ali Imran ya zama mutum na musamman, ya zama babban mutum, ya zama cikin manyan mutane, ya fita daga cikin mutane gama gari, normal mutane, yanzu ya zama mutum babba wanda duk inda ake neman manyan mutane to ya shiga ciki. Shi yasa al-Imamu Ibn Abdulbarr a cikin littafin shi al-Isti'ab fi ma'rifatil ashab, da ya zo yana magana akan tarihin Labid ibn Rabi'a. Labid ibn Rabi'a ɗaya daga cikin manya-manyan mawaƙa a jahiliya, ana lissafa shi cikin manyan mawaƙan jahiliya kafin musulunci. Bayan musulunci ya zo sai ya musulunta. Amma kafin musulunci a jahiliya yana cikin mawaƙan Larabawa. Shine wanda Imamu Shafi'i yake cewa walaula shi'ru bil ulama'i yazri lakuntu al-yawma ash'ara min Labidi. Yake cewa da ba dan waƙa tana rage darajar malamai ba, da na fi Labid ibn Rabi'a waƙa, da sai na fi Labid ibn Rabi'a waƙa, saboda ƙwarewar Imamu Shafi'i da larabci da sanin sirrin waƙa, yana ganin sai ya iya fin Labid ibn Rabi'a saboda matsayin Labid ibn Rabi'a a wannan babu. To wata rana ana zaune a lokacin Umar ibn al-Khattab, sai Umar ibn al-Khattab yake ce ma Labid ibn Rabi'a, kai mana wani, ka rera mana wasu daga cikin waƙoƙinka, kai mana wasu daga cikin waƙoƙinka. Sai Labid ibn Rabi'a sai ya karanta suratul baqara. Bayan ya gama karatu sai Umar yake ce mai, ai waƙoƙinka nake nace, ba karatun Ƙur'ani nace kai ba. Sai shi Labid yake cewa ba zan taɓa faɗan wani baiti ba, zan sake yin wani baiti na waƙa ba bayan Allah ya sanar da ni suratul baqara. Na samu suratul baqara kuma yanzu in yi waƙa ba zai yiwu ba. Da haka ba ni ba yin wani baiti na waƙa, duk da matakin da ya kai da ƙwarewa a babin, a wannan babin, yake cewa ba zai yiwu ya yi waƙa ba bayan Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da shi suratul baqara da Ali Imran. Wannan yasa Umar radiyallahu anhu yayi mamakin wannan maganar ta Labid ibn Rabi'a.
A lokacin albashin shi 2,000 ne, sai Umar ya ƙara mai 500, ya zama albashin shi a baitul mali 2,500. Ma'ana wannan yana nuna tasirin da Baƙara da Ali Imran da kuma yanda suke kallanta, yanda suke kallon waɗannan surorin a wannan zamanin. Ana sun zama mai makwafin komai, abin da ya ɗaga darajar shi, da shi aka san shi, da shi ya shahara, shine waƙa. Amma kuma yanzu yana ganin tun da ya samu Baƙara da Ali Imran, to wannan al'amarin ya riga ya tafi kenan. Ya sami Allah ya mai canji da abin da ya fi wancan alkhairi. Al'imamu Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki yana cewa na ji wani daga cikin malamanmu yana cewa a cikin wannan surar ta Suratul Baqara akwai alfu amr, akwai umarni guda 100, guda 1000, wa alfu nahyin, akwai hani 1000, wa alfu khabari, akwai kuma labari guda 1000, wa alfu hukumin, akwai hukunci 1000. Akwai umarni 1000, akwai hani 1000, akwai labari 1000, akwai kuma hukunci 1000. Dubu nawa kenan? 4,000. Ya ce na ji daga wani daga cikin malamanmu yana faɗan wannan, in ji al'imam Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki a cikin littafin shi Ahkamul Qur'an, wanda inda za a bibiyi wa'annan al'amuran, wala Allah za a iya samun ninkin haka, za a iya samun ninkin haka a cikin Suratul Baqara. Wannan surar, kamar yadda ya gabata, kowace sura daga cikin surorin Alƙur'ani tana da maƙasudi, wanda shine maqsad na wannan sura. Kamar yadda Ƙur'anin gaba ɗaya yake da maqsad, to kowace sura tana da manufar wannan surar. Meye manufar saukar da Suratul Baqara? Menene mawdu'in da ake so Suratul Baqara ta magance, ta tabbatar, kuma da wannan mawdu'ai da wannan mawdu'ai ta tantance a cikinta? Suratul Baqara ita ce surar da tafi kowace sura yawa a cikin surorin Alƙur'ani. Ba wanda ya kai ta yawa ta fuskar tsawo, ba wanda ya kai ta yawa ta fuskar adadin ayoyi. A tsawonta da adadin ayoyinta ba wanda ya kai ta yawa. To amma abin mamaki da yake ɗauke da surar shine surar gaba ɗaya maƙasudi ɗaya take so ta tabbatar. Duk waɗannan ayoyin guda 286, maƙasudi guda ɗaya ne a cikin surar. Wannan maƙasudin nata shine tabbatar da bauta ga Allah. Shine maƙasudin Suratul Baqara gaba ɗayanta daga farko zuwa ƙarshe. Duk wani abu da za a kawo a cikin Suratul Baqara to yana da alaƙa da tabbatar da ubudiyya ga Allah subhanahu wata'ala. Ba inda aka fita daga cikin wannan maudu'in, da kissoshin da yake cikinta, da hukunce-hukuncen da suke ciki, da komai da komai, suna magana akan tabbatar da bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kai ka ce a baya a Suratul Fatiha ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wanda shine aka ce ita ce sirrul Fatiha din. Ita ce sirrin Suratul Fatiha, shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To da haka nan sai aka ɗauki ibadar a Suratul Baqara ta kowace fuska, aka yi bayani akan ta, aka tantance ta. To wannan shine mawdu'i ko maqsudin Suratul Baqara. Da haka idan mutum ya karanta Suratul Baqara, ya fahimce ta, ya gane ta gaba ɗayanta, to za ta mai da shi tsantsar bawa ga Allah subhanahu wata'ala. Za ta nuna mai duk wani abu wanda zai mai da shi a matsayin bawa, ya zama Allah shi ne Allah, shi kuma ya zama bawa ne.
To wannan shine maƙasudin Suratul Baqara. Wannan maƙasudin ya zo a ƙarƙashin mawdu'ai guda biyar muhimmai. Za mu bi su gaba ɗaya ta yadda zai zama mun fahimci sura a dunkule duka, kafin mu dawo kan abin da ya shafi ma'anonin ayoyin. Tana da mawdu'ai muhimmai, manya-manyan mawdu'ai guda biyar. Manya-manyan mawdu'ai guda biyar wanda aka kasa sura a kansu. A ƙarƙashin kowane mawdu'i cikin biyar ɗin nan akwai wasu furo, akwai wasu rassa a ƙarƙashin shi. Kuma duka sai suna hidimta ma wancan mas'alar na ubudiyya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mawdu'i na farko ko maƙasudi na farko daga cikin waɗannan biyar ɗin, na farko shine magana akan kashe-kashen mutane dangane da ubudiyya, dangane da mutane su kasance a matsayin bayi na Allah, to sun kasance gida uku ne. Sai aka kasa mutane gida uku daga aya ta farko zuwa aya ta 20. Wannan kashin ta yi magana a kansu. An kasa mutane gida uku. Akwai muminai, alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna, har zuwa ulaika humul muflihuna. Wayannan su ne kashin muminai na farko. Sai kashi na biyu su ne kashin kafirai. Su kuma aya biyu kawai aka ba su ko? Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim, da kuma khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Sai ta yi magana akan kashi na biyu, su ne kafirai. Sai kashi na uku su ne munafikai. Su muzabzabina baina zalika kenan, la ilaha ula'i wa la ilaha ula. An samu muminai tsantsa, an samu kafirai tsantsa, sannan sai munafukai. In sun haɗu da wa'yancan su ce muna nan, in sun koma can su ce muna nan. To su kuma wa'yannan su ne mafiya haɗari a cikin wannan kashin guda uku. Shi yasa sai aka ba su ayoyi da yawa. A cikin 20 ɗin idan an cire biyar aka cire biyu, ya zama nawa kenan? Ya zama
13.
Ya zama bakwai. Da aka su sai aka ba su aya 13. Su ne aka yi magana akan munafukai. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Haka aka yi ta bayani akan su har zuwa aya ta 20. Bayan an kawo misalai da za su bayar da misali na kafirai ɗin da misali na muminai da misali na su munafukai. To wannan shine maudu'i ra'isi na farko, bayani akan kashe-kashen mutane. Akwai wanda bayan Allah ne muminai, suna ubudiyya yadda Allah yake so. Akwai wanda su kuma kafirai ne, sun kafirce ma Allah, sun kafirce ma ubudiyya ta Allah. Akwai wanda su munafukai ne, su munafukai ne. Su ma dai a zahiri sun a batini sun kafirce ma ubudiyya ta Allah, ba su miƙa ma Allah bauta da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba. To sai kuma maudu'i na biyu ko maƙasudi na biyu wanda ya yi magana akan mahimmancin ita bauta ɗin ta Allah, muhimmancin bautar Allah da kuma ƙissar bautar Allah ɗin. Shine aka fara shi daga ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum. Aka kira mutane zuwa ga me? Zuwa ga ubudiyya, a bauta ma Allah ɗin, a tabbatar an yi bautar Allah, an kaɗaita shi da bauta. Sannan aka yi magana akan menene jagora a wurin bautan, shine littafin da za a bi a bauta ma Allah da shi. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, har zuwa ƙarshe. Duka wannan yana magana akan bauta da kuma mahimmancin bautan, shine wa bashirin ladina amanu Wa amilus salihat, a faɗa ma masu bautar meye makomarsu, ga irin aljannar da aka tattalar musu, ga irin arzikin da yake cikin aljannar. Kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl. Kinan nan mun ji akwai bauta da kuma mahimmancin bauta, shine abin da waɗannan ayoyin za su yi magana. Su kuma tun daga aya ta 21 har zuwa aya ta 39 akan wannan mas'alar suke, mahimmancin bauta ɗin da kuma ƙissar asalin bauta a cikin halittu, musamman ɗan adam, shine ƙissatul ubudiyya ɗin da za a kawo. Da haka ayoyi na gaba ta farko daga aya ta 21 zuwa aya ta 29 duk suna magana ne akan mahimmancin bautar Allah, bautar Allah da mahimmancinta. Daga aya ta 30 har zuwa aya ta 39 su kuma suna bayani ne akan ƙissar ubudiyya ɗin. Daga ina aka fara? Daga halittar annabi Adam da sawa Iblis ya mai sujjada, da ilimin da Allah ya ilmantar da shi, da yadda aka sa shi a aljanna, da asalin ubudiyyar da aka ɗora mai kakkaci wannan bishiyar, ka ci komai a cikin aljanna, da matsalar da aka samu a ubudiyya ta cin bishiyar, da kuma uƙubar da Allah ya yi bayan an samu matsalar, shine aka sauko da su bayan duniya su zo su rayu. Me ya haifar da wannan matsala ɗaya a cikin ubudiyya? Saboda a nuna mana in aka zo a duniyar ma aka ce a yi ubudiyya, duk inda aka samu matsala ubudiyyar to irin wannan hukuncin na Allah yana biyo baya. Fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. To haka in ka zo aka ƙi yin ubudiyyar da Allah ya so yake so, gwargwadon ƙin yi gwargwadon irin wahalar da za a sha a rayuwa. To sai aka ba mu ƙissar ubudiyyar tun daga farko, da yadda ta taso, da yadda aka dawo bayan ƙasar, da yadda aka ci gaba da rayuwa a cikin waɗannan ayoyin guda nawa kenan? Daga 21 zuwa 30 zuwa 39. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaiha zuwa qulna habitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum, har zuwa faɗin Allah walladhina kafaru wa kadzabu bi ayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Anan kissar ubudiyya ta ƙare. Sai mihwar maƙasudi na uku kenan. Maƙasudi na uku, maƙasid ɗin guda nawa ne? Guda biyar. Maƙasudi na uku shine menene haƙiƙanin bautar ita, kuma menene misalai na bauta. Haƙiƙanin bauta da kuma misalai na bauta, ma'ana waɗanda suka karɓi bautar suka yi aiki da ita, da waɗanda kuma ba su karɓi bautar suka yi aiki da ita ba. Za a ji misalansu a wannan gaba bayan an yi magana akan haƙiƙanin bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kuma tun daga aya ta nawa kenan? Eh? A'a, 39 ai tana can. Daga aya ta 40, tun daga aya ta 40 har zuwa aya ta 103, duka akan wannan mihwar ɗin suke magana. Haƙiƙanin bauta da kuma misalai akan bautar. Misalan kashi biyu, wayanda suka yi bauta ta haƙiƙa wadda Allah yake so, da kuma wayanda suka kangare ma bautar Allah. To a nan Allah zai ta magana a kansu. Za mu ga misali wanda yake a nan aya 113 kenan za ta ɗauki wannan mihwar ɗin, wannan maƙasudin aya 113. Shi yasa za mu ga an yi tafasil da yawa a cikin wannan gaɓar. A ciki za mu ga misali wanda yake na kangarewa da ƙin karɓa na ubudiyya, wanda shi kuma suwa Allah ya ta kawo mana misali a kansu, su ne Bani Isra'il. A ce an ce musu su yi kaza sun ƙi, an ce su yi kaza sun zo ana jayayya, an ce su yi kaza suna izgili ga annabawan Allah. Kissoshinsu Allah zai ta kawowa Inda an sun bi ubudiyya da annabi ya ce a yi kaza za su yi, amma ba su yi ba. Sai a ce su yi, sai su kawo wannan. Sai a ce musu kaza, sai su ce a'a, su kaza za su yi. A ce musu ga ni'ima an saukar musu, su ce mu ba ma son kaza, a canza mana da kaza, a kawo mana kaza. Wannan kisoshin za mu yi ta gani har mu ga labarinsu na asalin ƙissar baƙara ɗin. Inna Allah ya amurukum an tadbahu baqara qalu atattakhiduna huzwa. Annabi na cewa Allah ya ce ku yi kaza, suna cewa izgili za a yi mana. In za a yanka ɗin ma an ce qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, a faɗa mana wacce irin kala, a faɗa mana wacce iri za mu yi. Wannan akwai ubudiyya a tattare da su? Babu ubudiyya. Shi yasa sai Allah ya ta kawo mana yanda Allah yake wahalar da su a rayuwa, da yanda Allah yake azabtar da su a rayuwa, saboda me? Sun samu matsala a ubudiyya. To bayan an kawo misalin su waɗannan ɗin na waɗanda suke kangare ma ita ubudiyyar, daga aya ta 40 zuwa ta aya ta 103, zuwa aya ta 103. To daga nan kuma sai aka kawo faɗakarwa da jawo hankalin muminai akan riƙe ubudiyya ɗin ta dangane da darussan da waɗannan ƙissar ta Bani Isra'ila suka ƙunsa. A ciki aka dinga fitar mana da hukunce-hukunce da jawo hankali da kuma faɗakarwa, saboda kada mu faɗa cikin irin wannan matsalar da suka faɗa ciki. Sannan daga nan har yanzu dai a ƙarƙashin wannan mihwar ɗin, a ƙarƙashin wannan mihwar ɗin mai aya nawa? Mai aya 113, 113, domin ya fara daga aya ta 40 ne har izuwa aya ta 152. Amma wannan ɓangaren na haƙiƙar ubudiyya da kuma misali na Bani Isra'il shine daga aya ta 40 zuwa aya ta 103. To misali na biyu kuma, misalin su kuma waɗanda suka miƙa wuya ga bauta ga Allah, masu tsantsar ubudiyya, su kuma ba su kangare ma ubudiyya ba, shine su kuma daga nan sai aka fara kawo misalansu. Shine aka kawo misali na ƙissar Annabi Ibrahim daga aya ta 124 zuwa aya ta 141. Ƙissa wadda ta nuna miƙa wuya kai tsaye irin na Annabi Ibrahim alaihi salam. Gashi Allah ya sa shi aiki ya gina ɗakin Ka'aba, amma yana ginin yana rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allah ka karɓa mana wannan aiki, Allah ka karɓa mana wannan ibadar. Waɗanda suka san ubudiyya da Allah kenan. Allah ne da kanshi ya sa su su yi, kuma yake nuna musu yanda za su yi, amma suna bai suna roƙon Allah ya karɓa musu aikin, ya sa su yi dan shi ya zama karɓaɓɓe. To wanda kissar waɗanda suka san haƙiƙanin ubudiyya kenan. Bayan an kawo kissar Annabi Ibrahim, sai aka sake kawo wata kissa wadda za ta nuna mana haƙiƙanin ubudiyya. Ita ce kissar tahwilul qibla, juya alƙibla da aka yi. Manzan Allah da yana sallah yana fuskantar ina? Baitul Maqdis. Amma ina ya fi so ya fuskanta? Ka'aba ya fi so ya fuskanta. Amma saboda tsabar ubudiyya ba yadda ya iya, dole can ɗin yake fuskanta, dan nan aka ce a fuskanta a ibada. Ya ci gaba da zama a haka tsawon lokaci, sai da Allah ya ga dama, wanda shine rabbin kowa kuma bawa ne, ran da ya ga dama shine ya zo ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Mun ga yadda kake kallon sama kana ƙoƙari kana so a canza maka, to yanzu yau za mu canza maka zuwa ga ƙiblar da ka fi so. Fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Bai canza da kanshi ba, bai ce ga yadda yake so ba, ya tsaya a matsayin shi na bawa, bauta kawai yake yi ga Allah, saboda ibada sai yadda aka ce maka.
To sai aka kawo wannan kissa. Haka kissar sahabban manzon Allah a Masjidul Qiblatai. Suna cikin sallah da aka ce ai an canza alƙibla, nan take liman ya juya, mamu suka juya. Ana cikin sallar ba a gama ba, aka juya aka fuskanci alƙibla. Me kenan? Tsabar ubudiyya da ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan can ga bani Isra'ila, Annabi Musa na cewa kaza, suna cewa a'a. Yana cewa a yi kaza, suna cewa ba za a yi ba. To sai aka ba da misalin na ɓangarori guda biyu. A nan aka ba da misalin Annabi Ibrahim da kuma misalin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma juya alƙibla. Kuma aka juya alƙibla, kuma ya zama fitina ma ga wasu. To haka rayu ubudiyya take, tsantsar biyayya ne ga Allah kawai. Sai aka ba da wannan kissar ta tahwilul qibla, wadda ita kuma ta ɗauki daga aya ta 142 har zuwa aya ta 152. Daga aya ta 142 zuwa aya ta 152, daga nan aka gama magana akan abin da ya shafi alƙibla. Daga sai yaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha har zuwa aya ta nawa? 152. A nan aka gama magana akan abin da ya shafi harkar alƙibla. Fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Wannan mihwar na uku kenan ko? Dukan shi mun gane cewa ba shi da wata alaƙa mafi ƙarfi fiye da alaƙa da ubudiyya. Da haka mahawir guda uku ga su zahiri na Suratul Baqara har zuwa aya ta 152, duka tabbatar mana da bauta suke yi ga Allah. Sai mihwar na huɗu, wanda shine shi ma yana da tsawo sosai, shine magana akan shumuliyatul ibada li jami'i manaqil hayat, cewa ibadar ta shafi duka rayuwa gaba ɗaya. Shine abin da wannan mihwar ɗin ya ƙunsa, tabbatar da cewa ibada duka rayuwar mutum gaba ɗaya, ba inda ibada ba ta shiga. Ba masallaci ba ne kawai, ba sallah ba ce kawai, ba wani harka ce kawai za ka shiga ya ce nan ka a kawo mana addini. A wannan bai fahimci ibada ba. Ibada duka ba inda ba ta shiga a rayuwar mutum. To wannan shine abin da wannan mihwar ɗin zai yi magana tun daga aya ta 153 har zuwa aya ta 253. Aya nawa? Eh? Aya 100 daidai. Aya 100 Allah ya ware yana magana akan tabbatar mana da cewa ibada ta game rayuwarmu gaba ɗaya, ba inda ibada bata shiga ba a rayuwar ɗan adam. Ƙarƙashin wannan mihwar ɗin sai aka fara muƙaddima. An fara da muƙaddima daga aya ta 150 da nawa? Daga aya ta 153 har zuwa aya ta 200 ko?
Da 50.
Da ina maganar wannan gabar ta farko ta muƙaddima. Ta yi magana daga duka mihwar ɗin gaba ɗayan shi na cewa ibada ta shafi rayuwar mutane gaba ɗaya, shine daga 153 zuwa 253, shine aya ta 100. To amma wannan mihwar ɗin an faffasa shi a ƙarƙashin shi. Akwai gabar da ta yi magana akan alamomi na ubudiyya, alamomi na zahiri wanda za su nuna wane yana da ubudiyya ga Allah. Sai aka fara kawo wa'annan alamomi. Shine can tun daga ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabri was sala, haƙuri da sallah duka suna cikin alamomi da suke nuna ubudiyya ga mutum. Duk wanda bai da ubudiyya ta gaske to ba shi da haƙuri a al'amuran rayuwa. Gwargwadon ubudiyyar mutum, gwargwadon yadda haƙurin shi a al'amuran rayuwa yake kasancewa.
Sannan aka yi magana wanda suka mutu, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Sannan aka yi magana jarrabawa ta rayuwa, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashiris sabirin, da aka sake dawo da maganar haƙuri al'amuran rayuwa, saboda a faɗa mana wannan jarrabawa duk da mutum zai gani a rayuwa har ya mutu, duka tana ƙarƙashin ubudiyya, tana ƙarƙashin bauta. Haƙurin da zai yi akan wannan matsalolin na rayuwa da bala'o'i duka yana cikin bauta ga Allah, ibada ce. Shi kuma tashin hankalin da zage-zagen da zanga-zangar ita kuma saɓanin ubudiyya ne, saɓanin ubudiyya ne. Da haka ubudiyya tana nuna haƙuri akan bala'o'i da jarrabawa na rayuwa. Da haka an ma jarrabawan ka samu haƙuri, yanzu kana bauta ne, ibada kake yi. Da haka aka kawo alamomin ubudiyya har zuwa aya ta 167. Aya ta 167 duka magana ne akan alamomi na ubudiyya, har aka yi magana akan Safa da Marwa, inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Aka kawo wasu abubuwa muhimmai wanda suke nuna alamar wanda yake yin su, alama cewa yana da ubudiyya, yana da bauta ga Allah subhanahu wata'ala. Sannan aka yi magana akan jarrabawa da musibu gwaji ne akan ubudiyya, shine wancan gabar ta farko. Saboda a faɗa ma, dan kawai ka ce kai bawan Allah ne, kai mai imani ne, ba zai yi a bakka haka kawai ba, sai an jarraba ka. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat. Sannan daga baya sai aka kawo alamat na ubudiyya din, wanda su ne Allah madaukakin sarki yayi magana akan su daga aya ta 159 har zuwa aya 167. Duka wayannan alamomi ne na ubudiyya wanda suke nuna cewa wane bawan Allah ne, wane kuma yana da rauni na ubudiyya. Daga ciki akwai so da Allah, san Allah da ƙaunar Allah. Kuma Allah ya ce, wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Daga gwargwadon sanka da Allah, gwargwadon bautarka da Allah subhanahu wata'ala. Gwargwadon sanka da Allah, gwargwadon yadda duk wani abu da yake da alaka da Allah baka gajiya da shi. Saboda aiki ne wanda yake na wanda kake so sama da komai. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Haka zai nuna ma bauta din duka waɗannan bayanan da ake suna da alaka ne da ubudiyya. Sannan har ila yau a ƙarƙashin wannan an kawo bayani akan cewa rayuwa da ibada, bayani dangane da rayuwa da ibada daga aya ta 167, ya ayyuhal ladina amanu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, ko ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wala tattabi'u khutuwati shaytan. Yanzu an dawo akan maganar rayuwa ta duniya da muke rayuwa akai, a ci abinci, a sha abin sha, a sa tufafi, duka wannan rayuwa ce. Amma sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa mana ubudiyya a ciki, cewa kulu mimma fil ardi halalan tayyiban. Ubudiyyarka a neman abinci, bautarka a neman abinci shine ka nemi halal kuma ka nemi wanda yake abu wanda yake mai kyau. At-tayyib shine abin da yake halal kuma ba zai cutar da kai a jikinka ba, wanda shine tayyib. To yana cikin ubudiyya in zaka nemi abinci ka haɗa waɗannan abubuwan guda biyu, to sai zama sana'ar kama ubudiyya ce. Zuwa kasuwarka, ƙwadagonka, leburancinka, duka ubudiyya kake yi. Saboda me? Saboda Allah ne ya ce a yi kuma ya ba da ƙa'idojin yi. Da haka in ka cika waɗannan ƙa'idojin, ko me kake yi na aiki ibada kake yi. In kuma baka cika ƙa'idojin ba, ka saki hanyar ubudiyya, kawai kana yin al'adarka ne da kuma rayuwa irin ta dabbobi. Sannan a ƙarƙashin wannan gaɓar Ta cewa rayuwa gaba ɗaya ibada tana shiga. To Allah ya yi mana bayanai daban-daban wayanda suke nuna haka. A ƙarƙashin wannan Allah ya yi mana magana akan cin halal a wannan ayar da wanda suke biye da ita. Sannan a ƙarƙashin wannan ɗin da har ila yau Allah ya yi mana magana akan isasi. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Domin isasi menene shi? Rayuwa ne. In babu kisasi rayuwa ba za ta yiwu ba. Kowa zai yi ma kowa ta'addancin da ya ga dama. Hakan ana so rayuwa ta yi kyau, dole a samar da kisasi. Shi yasa a cikin nan sai aka kawo kisasi, saboda a nuna mana ubudiyya ta game rayuwa ko ina. Sannan aka kawo magana akan wasiya bayan kisasi. Kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut in taraka khairan alwasiya. Wasiya a mene, wada babi take? Babi na rayuwa ne, na mu'amala ta rayuwa. Mutum zai mutu ya rubuta wasiya ko ya bar kaza, in na mutu a yi kaza ko a bawa na kaza, duka rayuwa ne. Amma gashi ta zama ibada, bauta ce da Allah ya sa yadda za a yi ta. Sannan a cikin ƙarƙashin wannan har ila yau akwai magana, sai aka kawo magana akan azumi. Azumi rayuwa ne ko kuma ibada ne asali shi?
Ibada.
Na? Asali ibada ne, to saboda yana da alaƙa da rayuwa, yana da alaƙa da lafiyar mutane, yana da alaƙa da abincin mutane. Da haka sai aka kawo shi a cikin waɗannan ƙissoshin da ake maganar shumuliyya na ibada a rayuwar mutane gaba ɗaya. Sai aka shigo da maganar azumi. Duka waɗannan gaɓoɓin in mutum bai fahimci maudu'in sura ba, bai iya fahimtar waɗannan abubuwa. Sai ya ga kawai ana magana akan kaza an shigo da kaza, ana magana akan kaza an shigo da kaza. Sai ka ji ana cewa yanzu an gama magana akan kaza, an faɗo da wani abu daban a cikin wannan jerin, gashi ma'anar shi kaza, a fassara a tafi. Amma in ka fahimci menene maƙasudin sura, za ka gane me yasa aka kawo wannan abin a wannan wurin. Sai ya zama ko ina kana shigar da abin da ya dace, kana alaƙanta shi da maudu'in da ake so ya yi maganin wannan maudu'in a kai. Sannan har ila yau a ƙarƙashin wannan na cewa musulunci ya game rayuwa gaba ɗaya, sai aka kawo magana akan cin dukiyar mutane. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Aka kawo magana cin dukiyar mutane, al'amari ne wanda ya shafi rayuwar mutane. Sai Allah ya kawo shi ya zama an hana shi, an nuna cewa kamewa daga ƙin cin dukiyar mutane da ɓanna, wannan yana daga cikin me? Yana cikin ubudiyya, yana cikin bauta ta Allah subhanahu wata'ala. Ka ci dukiyar wani ba tare da haƙƙi ba, ballantana kuma ka ci dukiyar mutane ta al'umma da yawa. A nan ya kamata a yi tunatar ko dangane da cin dukiyar mutane da ɓanna. Akwai sauƙi-sauƙi idan mutum ya ci dukiyar wani mutum ɗaya tsakanin shi da shi, da za a je a yi hisabi, a kwashi lada a biya, in ba lada a kwaso zunubin shi a rage a ɗora ma wanda ya ci dukiyar shi ko ya ci haƙƙin shi. To amma idan ka ci haƙƙi na al'umma, mutane suka tara kuɗi ko wani ya ba da kuɗi aka tattara, aka sai wani abu aka sa a masallaci, wannan abin ya zama waƙafi. Sai kawai aka cire abu, sai ka zo ka ɗauke, kai ka je ka yi amfani da shi. To aka tara maka adadin mutanen sallar juma'a ranar alƙiyama a gabanka, dangane da wannan haƙƙin ba za ka iya fita ba. Ka zalunci wanda duk ya ba da haƙƙi aka sa wannan domin ladan shi ya ci gaba da tafiya. Ya yi abin ne don ya zama sadaka mai gudana a rayuwar shi. Kai kuma an cire ka ɗauke. Sai ka biya shi wannan haƙƙin na sadaqatul jariyan shi da take gudana har zuwa ranar alƙiyama, kuma sai ka biya wannan haƙƙin da ka ɗauka. Shi yasa cire wani abu a masallaci bai halatta ma wani mutum ya amfana da shi in ba da haƙƙi ba.
Shi yasa yana nuna wannan, yana nuna raunin addinin da muke da shi a cikinmu. Za ka ga idan ana aiki a masallaci, kowa harin shi me zai samu, ba shi me zai sa ba. Shine abin ban mamaki da za ka gani. Kowa yana harin ya ga wai menene shi zai iya amfana da shi, me zai iya ɗauka, me zai iya samu. Maimakon an fara aiki kaga mutane daga ko'ina, daga gidaje, mai fitowa da buhun siminti, mai fitowa da kaza, mai ya kawo shi ma a sa ya samu sadaqatul jariya a ciki. A sai mai fita da abu za ka rinka gani. Wannan zai nuna mana ubudiyar mu akwai alamar tambaya a cikinta. Muna buƙatar mu fahimci menene ibada, menene ubudiyya ga Allah subhanahu wata'ala. Da haka wannan yana daga cikin gaɓoɓin da aka kawo a nan na nuna mana cewa ubudiyya ta shafi duka rayuwa gaba ɗaya. Sai aka yi magana akan cin dukiyar mutane da ɓanna. Ana gama wannan sai aka faɗa magana akan ganin wata. Me alaƙa ganin wata da ubudiyya da kuma gamewar bauta da komai da komai? Saboda me? Saboda ganin wata an sa shi ya zama alama ta da yawa daga cikin ayyuka na ubudiyya. Shi yasa da aka ce yas'alunaka anil ahilla, sai Allah ya ce qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Lokaci ne na mutane, da ganin wata ake gane abubuwa da yawa, da shi ake shiga idda a fita, da shi ake takaba, da shi ake ɗaukan azumi, da shi ake ajewa, da shi ake ɗaukan sanin lokutan aikin hajji, da shi ake sanin gamawa, da shi ake sanin yaushe za a hau Arfa, da shi ake sanin yaushe za a fita Mina, da shi ake sanin dukkanin muhimman ibadu da ake bauta ma Allah da su. Da haka saboda ubudiyya sai aka kawo maganar yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Sannan bayan an gama wannan maganar daga aya ta 189, sai aka sake shigo da wani abu, aya ta 190 zuwa aya 195, shine aka sake kawo magana akan hajji. Aka yi magana akan tafasil na wasu matsaloli na aikin hajji. Duka wannan ubudiyya ne, kuma aikin hajji yana da alaƙa da mu'amala da kuma rayuwa da cinikayya ta mutane. Wa manafi'u linnas, haka Allah ya ce. Akwai amfani ga mutane, wannan zai je da kayan kasuwanci ya siyar, wannan zai siyo kaya ya taho da shi. Duka wannan al'amari ne na rayuwa wanda yake da alaƙa da wannan ibadar ta aikin hajji. Sannan bayan nan an yi magana, kafin magana akan hajji kai akai an yi magana akan jihadi ne. An yi magana akan jihadi daga aya 190 zuwa ta 195. Aka yi magana akan jihadi. Saboda me? Saboda rayuwa ba ta yiwuwa sai da jihadi. Shine Ministry of Defense na musulunci. Ba wata ƙasa da take iya tsayuwa babu tsaro. Da haka rayuwar mutane ba ta yiwuwa sai da tsaro. Da haka sai ya zama maganar jihadi sai ta shigo a nan. Aka yi magana akan jihadi da tabbatar da ubudiyya a cikin jihadin. Sannan aka yi magana akan hajji daga aya ta 196 zuwa aya ta 203. Sannan bayan nan aka yi magana akan tattaunawa da munazara da sijal tsakanin muminai da kuma munafukai. Shi kuma a aya ta nawa? Aya ta 200 da nawa? Daga aya ta 204 zuwa aya ta 207 magana ne akan a rayuwa, har yanzu dai a rayuwa ake ku tattaunawa da mujadala tsakanin masu imani da kuma munafukai. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam wa idha tawalla sa'a fil ardi Liyufsida fiha wa yuhlika al-hartha wan nasl, har zuwa wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-izzatu bil ithm fahasbuhu jahannam wala bi'sal mihad. Duka wannan al'amari ne na rayuwa wanda a ubudiyya, a ƙarƙashin ubudiyya na Allah yake tattaunawa da kuma mu'amala da tattaunawa tsakanin wanda yake ba musulmi ba. Sannan bayan an gama da wannan, sai aka kawo magana akan shedan da kuma yanda shedan yake batar da mutane. La tattabi'u khutuwati shaytan, ko kuma udkhulu fi silmi kafa wa la tattabi'u khutuwati shaytan. Ku miƙa wuya kawai ga ubudiyya, shine udkhulu fi silmi kafa, kada ku bi hanyar shedan. Aka yi tsoratarwa akan hanyar shedan, aka faɗi irin yadda yake ruɗar da mutane da kuma yadda in mutum ya zame to ga yadda zai dawo ya bar wannan hanyar ya dawo hanya madaidaiciya. Sannan bayan nan shi kuma aka sake dawowa akan magana ta ciyarwa da taimako da falalar shi. Duka wannan aiki ne na me? Na mu'amala da rayuwa. Aka yi magana akan falalar ciyarwa da kuma amfaninta a cikin al'umma, da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama, zuwa ƙarshe. Aka jera suwa ya fi cancanta, in kana da hali, kana da dukiya, suwa ya fi cancanta ka kyautata ma da wannan dukiyar. Duka wannan ababin rayuwa ne. Kuma kyautatawan yanzu in kayi, sunanta me? Sunanta ibada, ubudiyya kenan. Rayuwa gaba ɗaya ba inda ubudiyya ba ta shiga. Sannan sai aka sake dawowa zuwa kan jihadi da kuma hanyoyin da za a bi wurin tunkuɗe fitina da kuma tabbatar da cewa hijira ita ce ruhin ubudiyya. Ruhin ubudiyya shine inda ba za ka iya yin ubudiyya ba, to kai hijira ka bar wurin ka koma inda za ka iya yin ubudiyya. Duka waɗannan ayoyin daga aya ta 216 har zuwa aya ta 218 abinda suke ishara a kai kenan. Sannan sai aka zo, za mu iya gama wannan muhawir.
Gaba.
Naka wannan shine mihwar na nawa kenan? Na huɗu. Ƙarƙashin shi ne wannan duka ake magana. Gaɓoɓin da ayoyin suke nuna cewa ibada ta shiga ko'ina a rayuwar mutane. Akwai sauran gaɓoɓi da yawa a ciki wanda za mu je har su kai mu zuwa aya ta 242, wanda daga nan za a shiga mihwar na biyar na ƙarshe, zuwa aya ta 252 kai. Sai ya kai mu zuwa ga mihwar na ƙarshe wanda zai fara daga aya ta 254 zuwa ƙarshen sura, wanda ina ganin insha Allah ta'ala za mu tsaya a nan. A darasi mai zuwa sai mu ƙarasa wayannan mahawir ɗin, sai mu shiga karatu a cikin surar insha Allah. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Iya tambaya kuma da ɗan ƙarin bayani bisa kan abin da ya gabata bayan da kai.
Na'am.
Kamar misali, shi kuma yadda masallacin da kuma zai gyara.
Eh.
Kuma akwai kwamitin da suke tafiyar da shi.
Na'am.
To misali abubuwan da aka cire da masallaci.
Eh.
Su kuma wasu kwamitin za su iya amfani da shi wajen gudanar da wasu abubuwa na harkar gudanar da ko rayuwarsu kuma abin da ya shafi wasu hukumomi a cikin masallacin ko da.
Abubuwan da aka cire, shin kwamiti za su iya amfani da su wurin wani abu da ya shafi rayuwarsu ko kuma abin da ya shafi masallaci? Shi waƙafi yana da abin da ake ce mai nazir. Annazir na waƙafi shine wanda yake kula da wannan waƙafin. Duk wanda ya san ya zo ya kawo dukiyar shi a wuri, ya miƙa ta a hannun annazir na waƙafi ne. Annazir na waƙafi kuma su ne masu kula da masallaci, su ne kwamitin masallaci. Da haka su ne za su duba, su ne suke kula da wannan waƙafin da ka bayar. In bulo ɗaya ne, alhakin shi a ƙarƙashinsu yake.
In an sa shi a gini yana nan, su ne suke kula da ginin, su ne suke komai. Duk wani abu da waƙafin yake buƙata su ne suke yi mai, wanda inda ba don su ba da waƙafin naka ya lalace. To wannan shine nazir na waƙafi. To wannan su ne suke dubawa, yanzu an cire kaza ko za a canza kaza, ya za a yi a cire wane ko wane ya sa kaza, yanzu kuma ana buƙatar a canza kaza, ina za a mayar ma wane da wannan kaza ɗin nashi wanda zai ci gaba da amfanuwa da wannan alkhairin, ko kuma a'a shi ɗin ne za a sake komawa zuwa gare shi, kazan nan naka za a yi amfani da shi a wuri kaza, ya ba da dama, ko kuma ya ba da izini mutlaƙan kawai a yi amfani da shi a ko'ina. Da haka su ne suke da alhakin su tsaya su duba su gani wannan abin siyar da shi za a yi, a yi kaza, a sa a kaza, ko kuwa ko wannan abin canza shi za a yi, a kai a canzo a ba da kaza, shi ma nashin har ila yau yana ciki. Da haka ba ka fitar ma mutum abin da ya na waƙafi da yake buƙata ya ci gaba da samu a rayuwar shi har bayan mutuwa, ka cire shi daga cikin wannan abin ba tare da haƙƙi ba. Da haka masu na annuzar na waƙafi su ne za su duba su ga menene ya fi zama maslaha, menene ya fi dacewa. Waƙafi ne mutum ya yi ko na gida ko na wani abu, misali yanzu wurin ya lalace ko wurin ya zama kaza ko akwai matsala iri kaza, sai a tsaya a duba maslaha a gani za a iya siyarwa a canza wani ko ba za a iya ba. Don malaman fiqh suna ba da ƙa'ida, suna cewa nassul waqifi ko shartul waqifi ka nassi shari'i. Nassin da abin da mai waƙafi yayi ya ce gashi a yi min kaza na waƙafi da shi, suka ce daidai yake da nassi na shari'a. Saɓa shi kamar saɓa ma nassi na shari'a ne. Dole a yi amfani da shi a wannan abin da ya sa, ba za a iya canzawa ba sai da izinin shi. Da haka yanzu in babu, misali abu ne wanda mutane da yawa sun tattara, sun babba da taimako, sun ba da sadaka, an tattara an yi wani aiki da shi na waƙafi. Ba kaga yanzu babu bai yiwuwa a ce dole ana buƙatar kowa da ya ba da wannan abin dan za a canza wannan abin ko za a yi wani abu da shi daban saɓanin wancan, sai an nemo kowa ya zo. A'a, su masu kula da wannan waƙafi su za su tsaya su duba su ga meye maslaha da tafi cancanta sai su yi. To wannan shine.
Shi kamar tambayan da yake yi.
Na'am.
Su a matsayinsu na ma'aikatan masallaci za su iya cirewa su je su siya su yi amfanin kansu, ba wai su dawo da
A dama ai wannan na kowa ba bambanci tsakanin ma'aikacin masallaci da wanda ba ma'aikacin masallaci ba. Kowa ya ɗauka ya ɗauki haramun. Kowa ya ɗauka ya ɗauki haramun. Ko kai ne ciyaman ɗin kwamiti ko wane ne ka ɗauka ka ci haram. Haka wannan haƙƙi ne na wannan wurin da aka yi waƙafi domin shi. Haƙƙi ne na wurin da aka yi waƙafi domin shi. Dama kawai wancan duba su a duba maslaha ne a ga ina ya fi cancanta a amfani da shi shine.
Lallai gaskiya muna da aiki. Shi yasa wajen Malam Ahmad ake yi ya ci tsanantawa. A jabar noman da aka yi totuwar ma yanzu haka yana ya tara ya ce masallaci ne ba mai amfani da shi sai da ba za a yi mai da kuma cikin.
Haka tunda haƙƙi ne, mutane ne suka ba da gudunmawa, aka yi noma, aka yi shina da ɓawon da to duk wani abu in dai zai yi amfani, to wani wannan waƙafin ne, ba wanda ya isa yi amfani da shi. In yi amfani da shi, ya yi amfani da haƙƙin masu waƙafi. Wallahu alam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.